To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi. Asirin Muhammadu Buhari ya tonu a yanzu yanzu bisa yadda 'yan ta'adda suka tona wa Janar Muhammadu Buhari asiri. Wannan dalilin ne yasa Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa Buhari wata magana wacce ta girgiza duniya a yanzu yanzu. To mai saurare, kan mu jakar zance, ku ci gaba da yi mana subscribing. Idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora. Bello Turji, shugaban 'yan ta'adda, shi ya tona Muhammadu Buhari asiri. Hakan ne isa Buhari ya fito yake faɗa wa duniya kuma yake shelanta wa duniya, yake cewa wannan abin da aka masa sharri ne, sannan kuma ƙage ne, saboda abin da bai san an yi da shi bane ba, kuma abin da bai san yayi ba sai a ce ya aikata. Hakan ne yasa mutane suka fito suke ta zanga-zanga, ake ta zanga-zanga a cikin ƙauyen Abuja bisa yadda ake ta abubuwan da ba su dace ba. Mutum sama da mutum 30 sun rasa rayuwarsu daga jiya zuwa yammacin yau a cikin garin Abuja saboda wannan abubuwan da Baba Buhari ya haddasa fitina. Ashe duk abin da Bola Ahmed Tinubu ake zargin yana ta'addanci, ashe ba kowa ne ya fara hura wutar ba, ba kowa ne fara hura wutar nan ba face shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed, shugaban ƙasa mai murabus, wato Janar Muhammadu Buhari. Shi ko Bola Ahmed Tinubu ya fito ya mai tsokaci mai zafi. Hakan ne yasa mutane aka yi odar sojoji da odar ma'aikata saboda a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin garin Abuja, saboda idan ba a sa escort ba kuma a ba da tsaro ba. Turƙashi, bari ka ji abubuwan da suka fito daga bakin Bello Turji. Ya ce in dai suka ce za su hukunta Muhammadu Buhari, shi kuwa ga abin da Turji ɗin zai musu da shi da yaran nasa. Ya ce da farko babu wanda zai fara kashewa a duniya face Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma na biyun su babu wanda zai bi bayan Bola Ahmed Tinubu face Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. Ya ce wayannan jigajigan mutanen shugabannin, ya ce tabbas za su bakunci lahira in dai suka taɓa Janar Muhammadu Buhari. Wannan ya ce ba wai shawara yake wasu ba, ya ce wannan umarni ne. Ya ce inda suna so su ci gaba da numfashi a duniya kuma su ci gaba da rayuwa kuma su ci gaba da kasancewa cikin farin ciki, to kar su take su ce za su taɓa Muhammadu Buhari. Wannan dalilin ne yasa Muhammadu Buhari ya fito ya gode wa shugaban 'yan ta'adda wato Bello Turji, jinjina masa kuma yake cewa Ubangiji Allah ƙara riƙo saboda bisa yadda ya nuna masa halacci kuma nuna masa su da ƙauna. Za ku ji abubuwan da ya sa Bello Turji ya fito yi wa Buhari bango zan masa katanga a duniya, yake cewa duk mutumin da suke taɓa Buhari to zai bakunci lahira, saboda Buhari ya yi masa abin da ba duk ɗan adam ne ya yi masa ba. Sannan kuma lokacin da Turji ke buƙatar taimako, ke buƙatar tallafi, Turji ɗin Buhari ne ya taimake sa. Wannan halaccin ne da bai manta da shi ba, shi yasa ce to dole shi ma sai ya masa sakamako mafi alkhairi irin wannan abu. Wannan dalilin ne yasa Turji ya ce in dai yana raye, matsawar iya numfashi a duniya, ya ce bai ga uban da sai taɓa Muhammadu Buhari ya bar shi ba, saboda ya ce ko ɗan gidansa ne ya taɓa Buhari dole sai inda ƙarfin sai ƙare a kansa, balantana kuma su da suke jigajigan abokanansa. Ga dalilin da yasa ake wa kallon Buhari kamar shi ma ɗan ta'adda ne, kuma Buhari ba ɗan ta'adda ba ne ba, sannan kuma Buhari ba mugun shugaba ba ne ba ta wannan ɓangaren. Abin da yasa ake kallon kamar iya jin maganar Turji, saboda Turji ya fito ya yi wa duniya bayani yanzu. Ya ce abin da yasa ake jin maganar Buhari kuma ake ganin kamar ɗan ta'adda ne saboda tasu ta zo ɗaya da Buhari. Saboda ya ce ba da ban Buhari ba, ya ce da ta'addancin da zai yi a yanzu haka da ba wannan zancen ake ba, in ji Turji kenan. Ya ce ba kowa ake cin darajarsa a Najeriya ba face darajar mutum ƙwaya ɗaya callin cal, wato Muhammadu Buhari. Ya ce kawai darajar Buhari 'yan Najeriya suke ce har yanzu, shi yasa bai dagwala lissafi ba. Ya ce amma yau a ce Buhari iya mutuwa, ya ce to fa sai fa abin da ya kasance ɗan daudu aka bari, in ji Turji kenan. Turji ya fito ya ƙara jawo duniya kunne, sannan kuma ƙara jawo al'umma kunne. Ya ce in dai suna so su ci gaba da rayuwa mai numfashi kuma rayuwa mai daɗi, ya ce babu ruwansu da Muhammadu Buhari, saboda iya ja musu kunne ne, sannan kuma yana musu tsokaci mai ƙarshe kuma tsokaci mai zafi. Ya ce in dai suna son rashin zaman lafiya to su taɓa Buhari, idan kuma suna son zaman lafiya a cikinsu kuma a cikin iyalansu su ƙyale Buhari, saboda Buhari ba shi da laifi, sannan kuma Buhari shi uba ne a cikin tafiya, sannan kuma Buhari jigo ne ga al'ummar Najeriya baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa mutane 'yan zanga-zanga suka fara zanga-zanga, wasu kuma suna cewa dole sai sun yi wa Bola Ahmed Tinubu tuɓewar tsirara, wasu kuma suna cewa sai sun wulaƙanta Bola Ahmed Tinubu, wato sai sun ci mutunci, kuma sun ci mutunci a bila. Turji ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce duk mutumin da aka tashi zanga-zanga ya ce ya faɗa masa har da su a cikin tafiya, sannan kuma su ne iyaye a zanga-zanga, sannan kuma za su zamo jigo ga ƙwato wa al'umma 'yanci.
Ga dalilin da ya sa Bello Turji ya zaɓa wa kansa da kansa ta'addanci. Duk inda ake neman mutumin arziki a duniya kuma a ƙasa, Turji ya kai. Ya ce abin da ya sa ya shiga ta'addanci, an raba shi da farin cikinsa, kuma an raba sa da uwarsa, sannan kuma an raba shi da ƙaninsa da wanda yake so a duniya, sannan kuma an haka da shanun su daji. Wannan dalilin ne yasa Turji ya zaɓa wa kansa kawai ya zama ɗan ta'adda, saboda a nan hakan shine zai iya samun mafita da zai huce a cikin zuciyar tasa. Dalilin da yasa Turji ya shiga ta'addanci kenan. Turji duk inda ake neman mutum adali, mutumin kirki, mutumi na ƙwarai, ya gama kaiwa, amma daga baya saboda an raba shi da farin cikinsa, kawai sai ya zama ɗan ta'adda. Saboda hakan shine mafita a tattare shi, saboda ya ce sai ya ƙwato.